Jama'a masu kallo da sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Siyasa Daidai da Zamani. Shirin Siyasa Daidai da Zamani shiri ne wanda SDB Hausa TV Najeriya ke gudanarwa domin zaƙulo muku wasu mashahuran mutane, jagorori kuma iyaye a cikin al'umma. Inda a yau wannan shiri muka yi tattaki zuwa ga siyasa wanda ya ɗan yi gwagwarmaya siyasa daban-daban tun lokacin tsofaffin gwamnoni, wato su Abubakar Rimi, har zuwa yanzu dai ana nan ana ta buga harkoki na siyasa. Inda a daidai wannan lokaci ni Baffa Kabara nake gabatar muku da wannan shirin. To ranka daɗe, jama'a masu kallon mu da sauraro za su so su ji sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihi.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A kamar yadda mai tambaya tambaya, ni sunana Umar Abdullahi Gas, a ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Nasarawa. Na yi karatun primary school ina a nan Yan Kafa Primary School, kuma bayan nan na tafi na yi karatun gaba da primary school, na yi karatun secondary school a Government Secondary School Kawaji. So daga Kawaji na tafi na yi karatun diploma a Kano State Polytechnic a Cooperative Economics and Management. Bayan na gama diploma kuma na sake yin HND, shi ma dai a wannan fanni da na yi diploma kai, Cooperative Economics Management. Harkar siyasa, kamar yadda ka faɗa, ni ba zamani ne da Abubakar Rimi ba, domin duk wanda ya kalli fuskata na ce na yi zamani ko na yi siyasa tun zamanin Muhammadu Abubakar Rimi yana gwamna, za a ce wannan ba gaskiya ba ne. Amma mun yi siyasa da shi tun daga lokacin da aka zo bayan an yi jam'iyyu daban-daban, bayan an kafa jam'iyyar PDP. A zo ne tun kafin PDP ni na yi DPN, tun da bayan an yi wancan siyasa ta SDP da NRC, lokacin ba mu yi participating a cikinta sosai ba. Amma bayan wannan, ina jin bayan na kammala makaranta secondary school 1996, an kafa jam'iyya ta DPN, People's Democratic People of Nigeria, DPN. So wannan jam'iyya mai kwakwa ko mai dabino ita muka yi ta dalilin tsohon chairman ɗinmu na Nasarawa Local Government, Alhaji Siraju Sani Marshal, tare da su tsohon speaker majalisar tarayya Alhaji Ibrahim Salisu Buhari Imam. So lokacin ya fito takara, to tun a lokacin muka fara gwagwarmayar siyasa, muka yi masa kamfen, ya zama ɗan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Nasarawa, wanda Abacha ya zo ya rushe wannan jam'iyyu da aka yi gaba ɗaya da zaɓe da zaɓuɓɓuka da aka yi. So bayan an yi nan yi gwagwarmaya ta a kori soja, aka kafa jam'iyyar PDP. So muna PDP tun daga wancan lokacin. Na yi exco a matakin mazaɓa, na yi sakatare na jam'iyyar PDP a matakin mazaɓa, na yi organizing secretary a matakin local government a jam'iyyar PDP. So na riƙe mukamai daban-daban. Sannan an yi jam'iyyar CPC mai alƙalami ta Buhari a 2011, nan ma na yi shugaban matasa na jam'iyyar a matakin local government. Kuma sannan aka zo aka kafa jam'iyyar APC wadda aka yi haɗaka, ita ma muna cikinta, da mu aka yi duk abin da aka yi. So wayannan su ne dai a taƙaice kusan zan ce maka irin abin da muka yi a gwagwarmayance a siyasance. Mun yi tafiya da mutane daban-daban a siyasa. In na ce zan tsaya lissafa maka su yanzu, it will take us long time.
Masu kallon mu da sauraro za su so su ji, duba da yadda ka faro ka yi makaranta kaza kaza, kuma sai aka ji ka shiga siyasa. Menene ya ji hankalinka ga wannan?
To ni abin da ya ja ni na shiga siyasa, har ga Allah ba wani ne sa kai na siyasa ba. Tun lokacin da nake gaya maka, kamar yadda na gaya maka, tsohon ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Nasarawa, tun Fage da Nasarawa tana haɗe, lokacin da aka ciyamomi a jam'iyyar SDP.
Mai doki kenan.
Mai doki. So shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa lokacin nan shine Bala Muhammad Gwagwarwa, mataimakinsa makocinmu ne Alhaji Idi Mun Kai, Allah ji kansa, da shi da wanda suke gwagwarmayar siyasa a wannan lokacin, su Bello Allah dai Bello Idi Yaro, Allah ji kansa, ya rasu, su Alhaji Sani Malam Madori. Wayannan duk mutane ne yan santsi wanda suke tafiyar gidan Rimi. Duk wanda suke wannan tafiyar a lokacin nan yan gidan Rimi ne, yan santsi ne. Suna kaiwa da kawowa, suna ganin irin yadda matasa suke zama a majalisa, suke firarraki, ake gwagwarmaya, ake mu'amala da mutane. To sai suka ga cewar ni watakila zan zama kamar potential material ne a siyasa. Su suka jawo ni, suka ce ya kamata in zo in shiga harkar siyasa.
Na'am. To da ka
Saboda wannan shine dalilin na shiga siyasa. Su suka ja ni suka sa na shiga siyasa.
To da ka shiga, akwai wani mukami da ka taɓa riƙewa a gwamnatance?
Ni ban taɓa riƙe mukami a gwamnatance ba. Illa iyaka kamar da zan ce maka na riƙe mukami a gwamnatance ba a gwamnatance ba. Lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana gwamna, ya ba wa babban yaronsa, shaƙiƙinsa Musa Abba Ɗankawu, ya ba shi riƙon Private School and Voluntary Institution Board.
Executive secretary ya bashi na wannan wuri. Ni kuma saboda daɗewar da muka yi muna tare da shi, ya jawo ni ya muni SA nashi a wannan wajen. Ofisinsu yana nan kusa da gidan gwamna, kusa da Kansai. Wannan abun shine zan ce ni dai a gwamnatance an muni SA, shi ya mun, ba gwamnati ce mun ba, so shi ya mun SA ɗinsa.
Gwamnatin kenan ai, tunda cikin gwamnati.
To wannan shi
Wani abu za ka iya bayyana wa masu kallo da sauraro wanda ka gudanar na alkhairi ga ita ƙaramar hukuma ko kuma matasa a ciki?
Eh to, alhamdulillah, ni abin da zan ce gaskiyar magana, gudunmawar da na bayar ba za ta lissafu ba.
Za mu so da mu ji kaɗan daga cikin wayanda kawai.
Gudunmawar da muka bayar a siyasance, a siyasance wadda zan iya hararowa yanzu gaya maka, wadda kusan dalilin wannan ya saka muka samu matsaloli a lokacin da muka zaɓi ɗan majalisar mu na tarayya wanda ya gabata, lokacin da muka yi waccan jam'iyyar da nake gaya maka mai alƙalami ta Buhari a 2011, muka zo muka sa ɗan takara a gaba wanda muka sa shi a gaba, Allah ya bashi nasara, shine Nasiru Ali Ahmad, wanda a dalilin sa da ya zama ɗan majalisa mutane suka ga cewa to tunda mu ne muke kusa da shi, ya kamata dukkanin abin da za mu yi mu yi mu ga cewar an samu ci gaba a cikin al'umma.
To masu kallon mu da sauraro za su ga kamar shi ya kawo ci gaba a cikin ta wannan tafiya.
Shi
Ƙaramar hukumar Nasarawa, shi Nasiru Ali Ahmad.
A'a, a lokacin yana first termer mun yi rigingimu da shi saboda rashin kawo aikin ci gaban. Dan a wani lokacin ni a lokacin Wannan daga baya kenan ai nake gaya maka, daga baya kenan.
Sololi ga me.
Amma ni a wancan lokacin gwagwarmayar da muka yi, mun yi rigima da shi, don ni da shi abubuwa ma ya so ya ja ni kan abin da muke gwagwarmaya akai mu daina. Ni kuma nace mar bana iya irin wannan al'amarin. Ni idan ina tafiya a group da mutane bana iya janye rabu da su, kamar na musu butulci ne. To saboda haka tunda matasa kuma sun sani a gaba a matsayin su na matasa wanda suke ganin cewa ni ne shugaban su kuma ni ne shugaban matasa na jam'iyya, har muka zo muka yaƙi, Allah ya ba mu nasara. To sai muka ga cewa ana yin wasu abubuwa da shugabannin mata mu ba a yi da matasa. Kuma a lokacin nan muka rinka samun abubuwa da muke ganin cewa ya kamata dan majalisa mu kai masa korafin wannan abubuwan dan ya zo ya gabatar mana da su. To amma cikin hukuncin Ubangiji a lokacin nan ba mu samu wannan abubuwan ba, kullum sai sa rana kamar biki. To muka yi gwagwarmaya, muka yi rigingimu da shi gaskiya, dan na rinka sayan airtime a gidan rediyo, in je in biya awa 1, in biya minti 30, in yi fira a kansa. Duk abin da na faɗa, ina da firarraki da na yi a gidajen rediyo wanda a lokacin nan duk da wannan sololin da kake faɗi ya kawo. Mu wani lokacin mun auna mun ga cewar nauyinsa a majalisa, tunda ina da complimentary card ɗinsa da irin kwamitocin da yake ciki, ka gane, shi dan majalisa an sani, ga shi za mu zauna a majalisa amma samun mu zai zama da bambanci saboda kwamitoci da watakila ni nake ciki ko nake heading. So shi a wanda yake tun a ma wancan lokacin na farko, balantane in ka kwatanta da lokacin da ya zo har ƙarshen nan wanda daga shi ne Allah ya kuma ba zai koma ba. A wannan shekarar ce shekarar da ya fi kowace shekara aiki, kuma shekarar ya faɗi. A wannan shekarar shi kansa wannan kwamitin, wannan aikin da ake gani yayin aka kawo shi, ni a ma'auni na sai in ga cewar in auna zan yi sai in ce bai ba.
Me yasa
Ba zan ba shi credit 100% ba.
Menene dalilin da yasa ka ce bai ba?
Yawwa, dalilin da yasa na ce bai ba, shi yasa da yawa mu a lokuta da yawa za ga mutane wanda suke siyasa ko wanda suke sun abin nan ba za su so tafiya da ire-iren mu ba. Tunda misali idan ka san me kake yi, kamar yadda na faɗa yanzu, misali an baka procurement committee, kana chairing procurement, ka je makaranta, ka san duk inda aka ce maka wannan procurement office ne, ka san wuri ne wanda yake babu abin da ba za ka iya ba. Allah na tuba, astaghfirullah, sai abin da Allah ya ba zai yi ba. Duk wani abu da za a yi na aiki da kome a Najeriya sai ya biyo ta ofis ɗinka, sai an nema. To saboda kana da alfarmar da ofis ɗinka yana da nauyin da ba abin da ya kamata, ba abin da ba za ka iya yi wa ƙaramar hukuma ka ba bakin gwargwado. So sai muka auna, shi yasa nake cewa nauyin aikin bai kai ba na a bashi yabo 100%. Ya yi bakin gwargwado, za a yaba masa iya inda ya kamata a yaba masa, amma ba yadda ya kamata ba, abin ya yi kaɗan.
To a halin yanzu wani irin ƙuduri kuke da shi na kawo ita wannan ƙaramar hukuma ci gaba da ma jihar Kano baki ɗaya?
Alhamdulillah, ni a gare ni kamar da ka sani, wannan takara ma da nake a yanzu, Allah ya sani ba nema na yi ba. Wallahi al'azim ba nema na yi ba, ka san nema rantsuwa ta kafara. Ban san zan yi ba, ban sa a raina ba, kawai aka kira na aka ce da ni ga takara nan za ka yi. Lokacin da aka bani wannan takarar, shaƙiƙai na a siyasa, wanda ɗaya daga ciki akwai Yusuf Mamman Bature Tudun Wada, akwai Aliyu Ibrahim Uche. Wayannan suna cikin shugabanci na riƙo na jam'iyya yanzu a jihar Kano na wannan jam'iyyar tamu.
To jam'iyyar da aka zo aka baka Ta wannan takara.
Na'am.
Shin akwai waɗanda suke neman takarar ne aka ƙyale su kurin aka ɗauko ta aka baka, ko kuma rashin 'yan takarar ne yasa
A tun da babu jam'iyyar sabuwa ce. Aka ɗauko ta Yawwa, tun jam'iyyar sabuwa ce aka ɗauko ta, aka rene ta, ake so a yi gwagwarmaya, to sai ake so a ɗebi mutanen da suke da credibility a cikin mutane.
Ba 'yan takarar kenan? Ai ita jam'iyyar ana ji kana sabuwa ce.
Na'am.
Jam'iyyar ADC ai a Najeriya ba a yi kiranta sabuwa ba.
A mu a gurin mu sabuwa ce, ma'ana ba sabuwa ba ce.
Ya aka ta zama sabuwa?
Yawwa, sabuwa tunda ba a santa ba sai da yanzu su mai girma Turakin Adamawa, Waziri Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, sai da suka shiga da irin su Hajiya Naja'atu, 'yan gwagwarmaya suka shiga, irin su mai girma ɗan takarar gwamnan mu Alhaji Ibrahim Alamin Little, sai da suka shiga cikin ta sannan aka santa mu a nan. Da haka dole za mu kira ta sabuwa.
Al'umma za su ga cewar a lokacin da ita ake cikin jam'iyyar, kamar mutane ba su yunkura sun shiga cikin jam'iyyar sosai ba.
Da su suwa suke ciki?
Lokacin da su Atiku suka shiga cikin jam'iyyar.
Wato bari in ja hankalinka nan, ba haka ba ne.
To menene yake faruwa?
Ka san idan ka iya siyasa kuma kana da structure, to aikin ka zai bambanta da irin na 'yan harigidan siyasa.
Kamar su 'yan harigido?
A'a, ai in nace maka 'yan harigidan siyasa, ba sai na fito ƙarar na fasa maka ba.
Za ka ɗan ba da haske ne yadda al'umma za su ɗan iya
Akwai mutane wanda suke siyasar harigido wadda kawai za su fito su yi harigido. Akwai kuma wanda suke aiki working underground, wanda suke yanzu kaga kamar shi mai girma Turaki Wazirin Adamawa.
Ina nufin yana underground working ne.
Shi yasa da ya fito zaɓe, kaga ya samu ƙuri'u a ko'ina a Najeriya, ba wani wuri guda ɗaya kawai ya samu ba, ka gane? So da ya shiga ai working yayi, da ya working kuma ya jawo wani farin jini da jam'iyyar ta samu a yau. Wannan working ɗin da ya na ya jawo mutane.
Ai wasu suna ganin kamar shiga Kwankwaso ce ya jawo wa ita jam'iyyar.
No, ai kafin shi ma Kwankwaso ai gano wa ya ce lallai wannan za ta yi, shi sa ya zo. Ba wai Wallahi ba shigarsa ba ce.
Ganin shigarsa ce ta sa aka samu wannan.
Yanzu ba ya fita ba.
A lokacin fa da aka yi maganar aiwa ita jam'iyyar nan aje a yanke kati, kimanin mutum dubunnai ne suka yi.
A'a, ai ka san shi Kwankwaso ya iya propaganda, dama dai siyasa tana da propaganda. Kaga ai da ya maganganu ce da suka shiga, kaga cewa ai wato kwamfuta ma sai da ce wani kikikiki saboda to kaga barkwanci ne na siyasa, yana so ya ba da dariya da abubuwa irin nasa, amma idan ka zo a zahirance misali
Adadin mutanen da ya ce sun yi rijistar ne ya yi yawa.
Yanzu ni abin da nake so in gaya maka akan wannan maganar, idan ka ɗauko mutanen da suke cikin jam'iyyar ADC a yanzu a jihar Kano, yawansu ya bambanta da wanda suke cikin jam'iyyar da Kwankwaso yake cikin ita a yau ɗin. Kuma idan ka zo ka shiga cikin al'umma, ka je wurin teburin mai shayi ka fira, ka je cikin kasuwanni ka fira da mutane, duk Allah da Annabi, idan kakar zaɓe ta tsaya, wace jam'iyya za su zaɓa suke ganin za ta fitar da kitse daga wuta?
To ai ana ganin shi ɗan dangwale ne.
Wallahi tallahi Za su baka amsar cewar jam'iyyar ADC za su zaɓa, domin ita ce suka gano take yi da gaske, ba jam'iyya ce wadda take wani zai mata kuɗin goro ya biya ta ko kuma ya mata ya 'yan takarar ta kuɗin goro ya
Shi tafiyarsa da ake magana, wasu suna ji suna shi ɗan dangwale ne da shi.
Da kenan.
Yanzu babu kenan.
Babu su a yanzu. In yana da su, ba zan ce maka ba shi da su ba, amma irin yadda yake da su a da, wallahi babu su a yanzu.
Menene ya rage?
Shi zan ga maka, shi a siyasance duk lokacin da aka ce kana tafiya da magoya baya, idan ka shiga nan za ka bar wurin kuma ka fita ka koma can, za ka bar nan ka kuma fita ka koma can, to ina mai tabbatar maka duk inda ka je sai ka bar wasu, kamar yadda masu magana suke karin magana kamar yadda masu magana suke cewa ba a bari a kwashe duka.
Irin matsaltsalu yake samu a cikin Ai ya ce matsaltsalu yake gani a cikin jam'iyyar shi.
Yanzu a
Kamar yadda ya fita a NNPP ya ce matsala aka gani, kuma shi ma ya ce a fita.
To a NNPP ka ce ko?
Eh, sannan kuma ya shigo ta
Yanzu in tambaye ka. Wataƙila can akwai matsala, amma wannan tamun da ya shigo, mece ce matsalar a yanzu?
An jajje kotu ai.
Na'am?
An jajje kotu a
To ina matsalar take yanzu? Ni matsalar nake so zan sani.
Yanzu kana nufin jam'iyyar ku kalau take, ba ta wata matsala?
Ba ta da ko Matsalar sisin ko ta sance ma da ya shiga suke da matsala.
Menene matsalar ta?
Ba ta da sahihiyar rijista da hukumar zaɓe ta ƙasa. Wannan shine abin da yake tabbata.
Wato ku taku tana da ita, tasu ba ta da.
Sosai, suna da legal registration da jam'iyyar da hukumar zaɓe ta ƙasa. Ita ko jam'iyyar su wadda kowa ya gani firarrakin da ake yi da manyan mutane wanda suke maganar asali ma da aka da ita, logo suka yi copying na wata jam'iyyar da ta riga ta yi submitting tana buƙatar a yi mata rajista. To a ƙa'ida kuma idan jam'iyyar ta riga ta yi logo, kai baka zuwa da wani logo yawwa.
Logo ya zama
So aka ce su je su koma sake logo. To a wannan lokacin da aka ce su sake logo, sai kuma ya zanto a daidai lokacin ina jin an zo za a yi wani zaɓe. Shi mai jam'iyyar ai Dixon ne mai jam'iyyar. Da ya ƙirƙire ta, sai zamto za su yi amfani da ƙirƙirar daidai wani lokaci. Sai suka je kotu a bawo INEC umarni ta ba su dama su shiga zaɓe. To wannan abin ba ka musu, amma kuma har ya zuwa yau ba a yi mata legal registration da INEC ba. Shine abin da ke faruwa.
To yanzu a daidai wannan lokaci, masu kallon mu da sauraro suna tare da kai, za su so su ji wani irin ƙudure-ƙudure ne da kai na alheri ga wannan ƙaramar hukumar.
To alhamdulillah, ni dai Allah ya sani abin da yake cikin zuciyata, jama'a sun sani, in na faɗa ma in gaskiya ne sun sani, amma ba gaskiya ba sun sani. Na farko dai, bakin gwargwado ni ina da jajircewa akan ina so in ga rinka yin abubuwa akan daidai. So a yadda ake tafiya a jihar Kano, har ga Allah abin ya neman ciwo. Yanzu misali ka ɗauki gwamnatin jihar Kano, irin yadda take zuwa take kashe kuɗaɗe a metropolis na jihar Kano. Ni dan metropolis ne, ba baƙin ciki nake a kashe kuɗi a metropolis ba, a'a. Yanzu abin da aka yi a jihar Kano yayi, ya kamata a rinka waiwayawa, a waiwayi lunguna da saƙo, ƙauyuka da birnin ma akwai ai in ka shiga unguwanni akwai inda suke da buƙatu amma babu.
Kamar ina da ina?
Yanzu idan ka je, bari in baka ƙaramin misali wanda zan ce maka ina yawan tunanin irin wa'annan ayyukace aikacen. Yanzu a ƙaramar hukuma ta Nasarawa yanzu nan akwai titi da ya tashi daga Tokarawa, kwana Tokarawa, ya tafi ya shiga ya tsallaka daga jirgi ya shiga Yarawa, wata mazaɓa, wata unguwa ce Yarawa a mazaɓar Tokarawa, ya tafi ya miƙe zai bulle da kai wani titi na Matrix wanda shekaru ya yi ya tafi haka. Idan ka shiga wani lungun, musamman a irin wannan lokacin da damuna, za ka tausaya mutanen wannan wurin. To wannan misali na baka da guda ɗaya, kuma ka ga nan joint aiki ne ya haɗa ƙaramar hukumar Gezawa da Nasarawa Local Government. So kamata ya ce ana samun 'yan majalisu suna irin haɗaka, suna samun haɗaka don su ga sun fitar da al'ummarsu daga cikin irin waɗannan matsalolin. Lungu da saƙo, idan ka je ƙauyuka, wallahi za ka je ga yadda gadoji suke yankewa mutane, gada take sada gari zuwa gari, za ga duk ire-iren wannan ayyukan babu su. To ni shine nake so in kira ga gwamnati, ya kamata hankalinsu ya dawo ire-iren wannan ayyukan.
Wannan na daga cikin ƙudurinka kenan?
Wallahi na daga ciki. Musamman ni kaga yanzu misali akwai wani tasgaro da nake gani na mai girma gwamna lokacin da ya koma jam'iyyar APC mai mulki. Ya ce daga cikin abin da aka kwadaita masa cewar za a yi masa a jihar Kano daga gwamnatin tarayya, za a zo a sa titin jirgin ƙasa a jihar Kano. Ba ma kin titin jirgin ƙasa, amma abin da zai baka tunani a nan gurin shine a matsayinsu na shugabanni masu hangen nesa, ya kamata su tunanin abin da zai amfana wa al'umma fiye da wannan abu. Ni har kullum abin da nake cewa, jihar Kano tana buƙatar wutar lantarki mai zaman kanta wanda zai zamto masana'antun da muke da su suka rurrufe za su dawo aiki, mutanenmu da suke a ƙasa marasa aikin yi, matasa.
Ai yawanci duk siyasar in an zo haka suna irin waɗannan maganganun, to kuma in an ci me yake gagara?
kamfanin nan za su Babu sincerity ne, ba kuma tsayayyun mutane da za su rinka sa gwamnati a gaba ta rinka aiwatar da wannan abubuwa. Idan an samu tsayayyun mutane wanda za su rinka sa yi wannan abin, dole wallahi za a yi shi. Wallahi wannan abin yana raina. Ya kamata jihar Kano ta samu wutar lantarki mai zaman kanta. Wannan sabotage da muke samu, ni na san da gangan daga gwamnatin tarayya ake samun sabotage.
To yanzu menene saƙonka ga al'ummar jihar Kano?
Saƙona ga al'ummar jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya shine mutane su karkaɗa ƙuri'unsu ranar zaɓe da za a zo a yi da zaɓen da za a yi a 2027, tun da kan zaɓen gwamna zuwa zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisunsa. Jama'a su zaɓi mutane na gari wanda za su yi musu abin da ya kamata. Zan ce mutane su zaɓi jam'iyya ta ADC, musamman a matakin shugaban ƙasa da gwamna da 'yan majalisu. Ban ce 'yan majalisu sauran 'yan majalisu kowa da kowa ba.
To me yasa baka ce kowa da kowa?
Yau ni ina da aƙidar a rinka zaɓen mutane na gari. Wallahi mutane in suka gamsu ni ban yi ba, ko wanda ya fi ni cancanta, wallahi tallahi su zaɓe shi fiye da ni, su zaɓe ni. Amma na tabbatar ni ina da yaƙini akan cewar yau idan aka zaɓi Alhaji Ibrahim Al-Amin Little a gwamnan jihar Kano, tunda ni ina zama da shi, ina jin ƙudure-ƙudurensa. Akwai ran da muka zauna da shi tun wajen ƙarfe 5 na yamma, wallahi mun kai 11 a gidansa muna fira. Yana faɗa mana cewa in ya faɗi wani abun ma da zai yi, mutane za su ce wallahi ƙarya ne, shi yasa baya faɗi. Kuma na yarda da shi domin mutum ne mai addini, yana da tsoron Allah. Na yarda da cewa wallahi zai iya gyara jihar Kano fiye da yadda take a yanzu. Haka kuma mai girma Wazirin Adamawa, ni na gamsu da cewar wallahi yana da plan, yana da tsarin da zai canja Najeriya fiye da yadda wannan mai rabon yake wa Najeriya. Wannan shi sa kiran da zan yi ga al'umma, mutane su je su zaɓi mutane na gari, musamman a jam'iyyar ADC. Bi izinin Allah ta'ala za a buɗe canji, canji na alkhairi wanda zai amfana wa al'umma in Allah yadda. Mutanen karamar hukuma ta Nasarawa su buɗe idan su, su yi zaɓe, zaɓe na gari, su zaɓi mutanen da suka cancanta, mutanen da za su tausaya musu, mutanen da za su kawo musu canji, canji na alkhairi, mutanen da za su kawo musu ci gaba. So wannan shine ni abin da nake kira.
To jama'a masu kallo da sauraro, kun ji tattaunawa mu da ɗan takarar majalisar tarayya a wannan ƙaramar hukuma ta Nasarawa.